Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka faɗa a cikin theory ko a takardar mu, mun faɗa kowane ƙarshen kayan wuta muna faɗan yadda ake auna kayan wuta. To amma shi transformer awunsa muka ce guda biyu ne. Na farko ka gane ina ne primary, ina ne secondary. Tunda yanzu a nan ba a rubuta ba, ba sa mun alama ba, ba ce input ba, ba ce primary ba. To ta ya zan gane ina ne primary, ina ne secondary? To a ƙa'ida akwai na gargajiya, akwai kuma na ƙa'ida. Na gargajiya misali za a ce maka duk inda ka ga wayan siriri ne, siriri ne. To kamar irin masu gyara na da suna amfani da haka, wanda ko baya amfani da mita ko bai da shi ko bai sani ba, duk inda ka ga wayan siriri ne za a ce to shine primary. Domin shi waya siriri yana baya ɗaukan current da yawa, current ɗin kaɗan ne. To amma secondary yawanci wayan yana da kauri, domin ta wajen ne current yake fita, sai a ce to shine secondary. Kun ga yanzu wannan yana da kauri, ku duba wayan nan yana da kauri. Wajen ina ga ya kai wajen kusan ya fi dai 2 mm. To ka ga nan wajen siriri kuma. To wajen siririn nan ka ga sai a ce shine primary, mai kaurin shine secondary, inda wutan zai fita. To amma wannan ba na ƙa'ida ba ne, wannan kawai na yau da kullum ko na masu gyara na gida. To a ƙa'ida kuma fa akwai yadda za ka auna da mita. Bari mu ɗauki wanda ba center tap ba. To kana so ka gane wai ina zan sa a wutan NEPA. Ina so kamar yadda muka faɗa, idan ka zo ka ɗauki primary nan ka sa a wutan NEPA, secondary nan sai ya baka wuta kaɗan, shine output ɗin zai baka 12 volt, zai ɗauki wuta 220 ya yi step down nashi, don wannan transformer step down ne, sai ya baka 12 volt. To idan kuma na ɗauki nan na sa shi a wutan NEPAn nan kuma sai ya bani, nan zai ɗauki wuta 12 sai ya bani me 200 da wani abu. Zai ɗauki wuta 12 zai bani 200 da wani abu. In na yi haka kuma zai ɗauki 200 da wani abu zai ban 12. To ta ya zan gane ina ne wajen da ake ce mar primary wutan ya kamata ya shiga? To sai ka kawo multimeter ka. Yanzu mita na da yake auto ne ni, baya buƙatan sai ka kai shi kan ohm kan kaza waye, auto ne. Kawai sai in ɗauki waya na, kowanne daga cikin wayoyin nan sai in ɗauki, dan ba ruwansa da negative ko positive, sai in sa misali nan, sai in sa nan, sai in ɗauki waya na ɗaya sai in sa a nan. Me ya nuna? Kun ga ya nuna 2.186, a ƙasa sai ya sa ma K ohm, kilo ohm kenan. Wannan na saman kar ka lura da shi, kar ka mai da hankalinka, saboda wannan degree, temperature yake auna, zafin da yanzu ambient temperature, zafin da muke wajen yanzu da nake zaune 41 kenan Celsius degree. To ga inda za ka duba 2.184, 2.184 kilo ohm, K, ga tambarin ohm, ga K, in mutum yana gani gashi nan, yawwa, kun ga kilo ohm, kilo ohm, 2.18 kilo ohm, ma'ana ohm 2183, ohm 2183. To wannan menene gefen nan ya ba mu? Ohm 2183. To sai mu riƙe, sai mu cire, sai mu sa gefe ɗayan wajen yellow nan, tunda ba mu san wanne ne yanzu secondary ba, shi ma sai mu sa, mu ce ohm nawa ya ba mu. Ku duba har daga kaji yana ƙara. A ƙa'ida mita yawanci in ohm ɗin ƙasa da 50 ne yake ƙara. Yanzu kamar mita na wannan ƙasa da 50 yana ƙara, ko ƙasa da 40, ban manta ba, duk za su faɗa ma catalog nashi ko a manual. To yanzu ku duba, kar ka lura da zeron farko, 10.2 ohm, ba kilo ohm ba, 10.2 ohm, 10.2 ohm. To wannan ya ba mu 2183. Nan kuma ya ba mu 10.2 ko 11 bai kai ba. To a ƙa'ida kuma shi primary shi wayansa ya fi yawa, voltage nasa ya fi yawa.
To inda waya ya fi yawa, dama ohm ɗin zai fi yawa. Inda voltage nasa ya fi yawa, ohm ya fi yawa. Inda kuma wayansa kaɗan ne, ohm ɗin kaɗan ne. To kaga yanzu nan dama muka ce misali naɗin transformer wajen misali da aka yi haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 misali. Nan kuma aka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To kaga nan shine zai zama secondary, nan kuma zai zama primary. Me dalili? Kamar yadda muka nuna a takarda, inda yake da naɗi da yawa shine primary, inda yake da naɗi kaɗan secondary. Nan zai ɗauki wuta da yawa ya cire kaɗan, ya zama step down. In kuma ka sa kaɗan ya baka da yawa, ya zama step up. To wannan transformer step me? Step down. Don haka inda naɗin ya fi yawa, ohm ɗin ya fi yawa, 2000 da wani abu. Inda kuma naɗin ya fi kaɗan, ohm ɗin kaɗan ne, ohm 10.2. Don haka sai ka ce to inda ya fi ohm ya fi yawa shine primary, inda za ka sa wutan NEPA. Inda ohm nashi kaɗan shine secondary, inda za ka sa load naka. To yanzu ka gane ina ne secondary, ina ne primary. Duk inda ohm nashi ya fi yawa shine primary, inda ohm nashi ya kaɗan shine secondary a step down transformer. A step up kuma akasin haka, inda ohm ɗin ya yi kaɗan shine menene? Shine primary. Inda kuma ohm ɗin ya yi yawa shine secondary. Ka sa wuta kaɗan ya baka da yawa, ya zama step up. To amma wannan dama yadda aka yi step down ne, kaga zai ɗauka na ƙasa shine primary kenan, nan kuma zai cire. Za ku ga kuma muka dubi ka'idan farko da muka baya, wayan nan ya fi siriri akan wannan ma, ko da yake duk kusan ɗaya ne dai a wannan. To wannan shine. To kuma ta ya za ka yi ka gane? Dama muka ce awu biyu ne: awu ɗaya ka gane primary da secondary, awu na biyu kuma ka gane ya mutu ko bai mutu ba. To ta ya zan gane transformer nan yana yi ko baya yi? Shi ma kawai awu ɗayan ne. Yanzu misali yana auto, tunda yana auto, inda wani abin nan ne zan sa kan buzzer. Shi yana auto kawai. Me auto? Duk abin da ka sa shi zai auna. Yanzu na haɗa wayan nan kawai zai nuna min akwai contact. Kun ga yana ƙara, ya kunna buzzer da kansa dan auto ne, yana ƙara, ga wuta. To yanzu idan na sa, idan na ga ya fara ƙara ta nan, to transformer ya mutu. Dama yawanci ta nan yake mutuwa, ta wajen primary, wajen wutan NEPA, yawanci nan lafiya. In na ga yana ƙara ta nan, ya mutu. In dai shiru, bai nuna namba ko ɗaya ba, ko yana ƙara, to ya mutu. Don haka sai dai in jefar ko in ba 'yan Ajaokuta ko kuma in sake naɗa shi. Yanzu ku duba, ina sawa baya ƙara, sai dai ya nuna min menene? Ohm kaza. To ohm kazan nan dama yana nuna yana aiki kenan, resistance ɗin kenan. Ka gani, 2175. To kaga baya ƙara. Wannan titit ɗin kar ya ɗauke ka, wannan yana mun warning ne, ma'ana ya daɗe a kunne, in kashe ko ya huta ko wani abu. To yanzu kun gani baya ƙara, don haka yana yi. To wani zai ce in ka sa secondary ai yana ƙara. To secondary dama dole ya ƙara. Ƙa'ida multimeter na, idan ya yi ohm ƙasa da ohm 50 yana ƙara, dan auto ne, ƙasa da ohm 50. To tun da ohm ɗin kwata-kwata ma 10 ne da ɗigo ɗaya, kaga dole ya ƙara. To wannan shine ƙaran da kake ji, ba wai ƙara ne na mutuwa ba. Shi mutuwa ɗin yawanci ta nan yake mutuwa. To bari mu auna babban ta yadda za ka fahimci yana yi ga mutuwan. Yanzu wannan, kamar yadda muka faɗa, ban gane ina ne secondary, ina ne primary, ban sani ba. To sai in kawo misali, sai in sa waya na ɗaya a nan, waya na ɗaya a nan, tunda nan akwai mai wannan layi guda biyu na 110 ne, wannan kuma na 220 ne. To yanzu wutan garinmu 220, sai na yi haka, sai na ji shiru. Bari in ƙara kunna, dama yana son kashewa. Yawwa, ku duba, na riga na sa amma ya nuna shiru. To wannan shiru da ya nuna ɗin ya nuna kenan akwai abin nan kenan, akwai yanki ta ciki, waya ya yanke. Kaga baya nuna komai. Don haka wannan layin ya mutu. Wannan layin sai dai in buɗe in sake naɗa, in kunce wannan, in wargaje in naɗa, in dai na yadda da wahala na, ko kuma in jefar in nemi wani. Layin nan ya mutu. To bari mu kalli layi na biyu, layin 110. Kun ga shi kuma sai ya fara me? Ya fara buzzer. To nan bai kamata ya buzzer ba, dan ohm ɗin yana da yawa a nan. To amma ya fara ƙara, shi ma an samu short kenan. Kaga an samu short, wato wayan ya ƙone, ya haɗu, ya dagule. Don haka sai ya nuna min a 0.8. To 0.8 ɗin nan ba wannan nashi ba ne, don haka Wannan ɓangaren duka ya ƙone, wannan transformer condemn nan ya ƙone. To bari mu ga secondary ya ƙone bai ko bai ƙone ba, tunda shi mai kauri nan muka ce shine secondary, kuma yawanci shi baya ƙonewa. To bari mu gani shi ma. To kaga shi ma ya ƙone. Secondary ya kamata ya nuna mun ohm kaɗan, sai ya ƙi, shi ma ya nuna mun short. A taƙaice wannan transformer condemn. Transformer nan ko ka sa shi a Ajaokuta, ko ka kunce ka ɗauki wayan ka yi amfani da shi, ko ka siyar, ko ka yi wani abu, amma dai ka yi aiki da shi sai an sake naɗawa. In kana so za ka je wajen masu auna, masu naɗa coil da sauransu, sai ka ba su kuɗi ku shirya su naɗa ma. Ko wannan ka ce su naɗa su, za su naɗa ma, ba ruwansu. Kawai a kunce a samu waya irin gejinsa sai a naɗa. Don haka mun yi magana kenan akan auna transformer kala biyu. Ta ya za ka gane secondary da primary? Primary kullum shi ya fi waya da yawa, don haka ohm nasa yana da yawa. Secondary wayansa kaɗan, ohm ɗin kaɗan. Duk inda ka ga ohm ɗin, resistance ɗin ɗan kaɗan ne, shine secondary. Inda ka ga resistance da yawa shine primary. Kawai shine ka'ida. Na biyu kuma, ta ya zan gane ya mutu ko yana yanzu da muka auna, musamman masu primary ɗin, idan ka sa a buzzer wanda ba auto ba, sai ka sa kan buzzer. Wanda kuma auto ne, in ka bari ka sa a nan, sai ka ga yana fi ta ɓangaren primary, to transformer ya mutu. In kuma ka ga ta ɓangaren primary da secondary duk yana fi yana buzzer, to ya mutu. Wannan shine ka'ida. Mun riga mun gama da transformer. Kamar yadda na faɗa, mai karatu a makaranta an ce ma transformer, kar ka kai kwakwalwanka zuwa wancan babban. In dai power kake yi, power kake a dama akwai dama EE din shi mai aka ce electrical and electronic engineering. Idan ɓangaren power kake, kana amfani da manyan abubuwa irin transformer anguwanku ake nufi. Idan kuma kana ɓangaren electronic fa, irin wannan transformer ake nufi ƙanana. Duk da shi ma wayancan ilimin can ɗin za a baka, amma aka ce ka haɗa abu kaza ko ka yi construction ko ka kawo transformer, kar ka ɗauka irin wancan ne, wannan ƙananan ake nufi. Mutum ya san da haka. To yanzu abu ɗaya da ya rage mana shine ya za ka yi ka auna moto da generator. Muka ce duk awunsu ɗaya ne, so kuma za mu nuna shi insha Allah, sai mu shiga abu na gaba. Wassalamu alaikum.